Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta sanar da tsunduma yajin aiki gadan-gadan na sai baba ta gani a yau Litinin. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC ta sanar da tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani a Najeriya gaba ɗaya, sakamakon zama na tattaunawa da ƙungiyar ƙwadagon ta yi da majalisa ta ƙasa. Sanarwar ta bayyana cewa babu gudu babu ja da baya dangane da shirin ƙungiyar ta ƙwadago na tsunduma yajin aiki bayan shafe tsawon awanni 4 na tattaunawa a ranar Lahadi, kuma ba a cimma matsaya ba. Wannan dalili ya sanya suka sanar da cewa babu dama na a ɗage wannan zama, kuma hukuncin ya fito ne daga manya-manyan shugabannin ƙungiyar ta TUC da kuma ƙungiyar ta NLC, wato President ɗinsu Festus Osifo. Haka zalika, Comrade Joe Ajaero ya jagoranci wannan tattaunawa inda aka kasa cimma matsaya da gwamnatin tarayya, domin kuwa ƙungiyar ta ƙwadago ta buƙaci a bawa 'yan Najeriya mafi ƙarancin albashi naira 497,000, inda a karo na ƙarshe gwamnatin ta yi wa 'yan ƙasa tayin naira 60,000. Zaman da aka yi ya haɗar da manya-manya a Najeriya, kuma hakan bai sa an cimma matsaya ba, inda zaman ya haɗa da minista na ƙwadago da samar da aikin yi, wato Nkiruka Onyejeocha, da kuma minista na harkokin noma da abinci, wato Sanata Sabi Abdullahi, da kuma minista Wale Edun. Akwai minista budget wato da national planning Alhaji Atiku Bagudu. Haka zalika akwai George Akume da Mrs. Folashade Esan. Dukkaninsu suna daga cikin waɗanda suka halarci wannan zama, kuma ba a cimma matsaya ba. Sakamakon haka ne ƙungiyar ta sanar da tsunduma yajin aikin na sai baba ta gani har a samu matsaya tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyoyin na ƙwadago. To sai dai al'umma da dama na ganin cewa babu ta yadda za a samu daidaito akan wannan farashi, domin kuwa daidai da 'yan kan da ita ƙungiyar ƙwadago ta ayyana wa gwamnatin tarayya a matsayin abin da ake so ya zama shine mafi ƙarancin albashi, gwamnatin tarayyar bata karɓi haka ba. Akwai tazara ta kimanin naira 400,000 har da 37. Muna sauraron ra'ayoyinku dangane da wannan dambarwa da ake ta ƙarin albashi. Har da dai ƙungiyar ta ƙwadago ba akan ma'aikata kawai ta tsaya ba, tana magana akan abin da ya shafi ƙarin wutar lantarki da janye tallafi da aka yi. Wannan dalili ya sanya ƙungiyar ta shirya tafiya wannan yajin aiki. To da fatan dai Allah ya kawo mana sauƙi ya kawo ɗauki a ƙasa Najeriya. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.